العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya sake dawowa da mu a wannan lokaci inda muke gabatar da sallar Juma'a. Kafin zuwa liman, muke amfani da wannan dama domin tunatar da junanmu dangane da wannan addini na Musulunci, bisa hasken littafin Adda'u Dawa, cuta da magani, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi, gamsassar amsa dangane da wanda ya tambaya game da magani mai amfanarwa ya warkar. Idan ba manta ba, muna cikin bayani dangane da ukuba wadda take samun mai saba ma Allah madaukakin sarki. Mai sabon Allah madaukakin sarki yakan iya samun ukuba tun nan duniya. Ukuban nan tana iya takaituwa da gangan jikin shi, ko kuma ga zuciyar shi, ko kuma ta haɗe duka, ta shafi gangan jiki ne da kuma zuciya ce baki ɗaya. Allah ka yi mana gata, ka yi mana tsari. Malai ce sabon Allah tana korar mala'ikin rahama da yake tare da kai. Don mumini yana tare da mala'ikun rahama, kuma mala'ikun nan suna taimaka mai, suna agaza mai, suna tallafa masa. Sai dai idan bai ji tsoron Allah ba, bai ji kunya da nauyi na waɗannan mala'iku ba, sai ci gaba da saba ma Allah madaukakin sarki. Su ku suna kyamar saban Allah da zama da wanda yake saba ma Allah, sai gudu su gudu su bar shi, ya daina samun tallafi da taimako da agaji daga nasu ɓangaren. To, mun karanta wani ba'ali na wannan babin, za mu tashi daidai inda malai ce famin uqubatil ma'asi, yana daga cikin azaba ta sabon Allah da yake ma mai ita, annaha tub'idu anil 'abdi waliyahu, tana nisantan mabawa da masoyi ne. Duk mutum ya wayi gari baya da masoya, lalle waɗanda za su yi kusa gare maƙiyin shi ne. Duk lokacin da kuma an kace maƙiyin ka ya kusa gare ka, to ka san ɓanna ba sai an baka labari za a yi maka ita ba. Allah kai mana kariya daga sharrin maƙiyanmu. Allazi sa'adatu fi qurbihi, masoyin shi wanda samun rabauta ce da jin daɗin rayuwa ce tana nan wajen kusancin masoya ne, wa mujawaratihi, da maƙwabtaka da shi, wa muwalatihi, da jibintarsa, wa tudni minhu aduwahu. Idan sabon Allah ta nisantan ma da masoyinka, to sai kuma ta yi kusa da maƙiyinka. Allazi shaqa'uhu, maƙiyin da wato rashin arzikin shi, wa halakahu, da halakarsa, wa fasaduhu, da lalacewa ce, fi qurbihi, tana cikin kusantan maƙiyin shi, wa mawalatihi, da kuma jibintarsa. Hatta innal malaka, mala ya ce hatta kai ta kawo, mala'ikin rahama la yunafiqu, yana ba da kariya anil abdi, daga bawa. Mala'ikin rahama yana ba da kariya daga bawa, wa yaruddu anhu, yana mai masa da martani, idza safiha alaihi safihu, in wawaye masa wauta, wa sababu, ya zage shi. Ma'ana, a matsayinka na dan adam mai da'a zuwa ga Allah, Allah zai sa mala'ikun rahama su yi kusa da kai. Duk lokacin da aka samu wani wawa dolo ya maka wauta da aiki na jahilci, sai waɗannan mala'ikun rahama da a tare da kai su baka kariya, ba sai ka buɗe baki ba. Kama ikhtasama bayna yaday Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulani, kamar yadda an samu wasu mutane guda biyu suna gardama da juna, suna husuma da juna a gaban manzon Allah. Fajala ahaduhuma yasubbu al-akhar, ɗaya sai ci gaba da zagin ɗayan, wa huwa sakitu, shi dai wanda yake zagi yana shu, bai ce ofan ba. Fatakallama bi kalimatin, can yaga zagin yayi yawa, sai ya faɗi kalma ɗaya, ya ruddu biha ala sahibihi, ya mai da martani da wannan kalma ga wanda yake zagin shi, kada a ce ya ji tsoro. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzon Allah ya tashi masa. Faqala ya rasulullah, sai wannan mutumin da ake zagi yayi shi bai rama ba, illa sau guda ɗaya rama zagin, kuma yana ramawa sai manzon Allah ya tashi.
Da ganin tashin manzon Allah sai ce, ya Rasulullah, lamma radattu alaihi ba'd qawlihi qumta, tunda zo ake zagi na baka ce komai ba, amma ina mai da martani da zagi ɗaya daga cikin dangin zagin da ya min, amma sai ka tashi. Kamar shi yana ganin manzon Allah bai kyauta mai ba, kamar ya yi goyon bayan wanda yake zagin shi kenan. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ba haka ba ne abin da kake tunani a cikin zuciyarka wanda ya sa kai tambaya. Kana malaku yunafihu anka, ai lokacin da ake faɗa da kai, ana zagin ka, ana ci maka zarafi, mala'iki yana baka kariya. Falamma radatta alaihi, yayin da kuma ka fara wato ba da wannan kariyar da kanka, kan mayar da martani, ja a shaytanu, sai gashi dan yana zuwa, babban maki, Allah ya tsine masa albarka. Falam aqul li ajlis, ni ko ban zama inda shaytan yake zaune. Ashe kaga mala'ikin rahama yana taimaka ma, yana baka kariya duk lokacin da yake faɗa da kai. In dai kai mutumin kirki ne kuma kana bisa haƙƙinka, to akwai mala'ikun da suke baka kariya, suke mayar da wannan cin mutunci, ko da ba a jin su, ba a ganin su, ba da daɗewa ba wannan cin mutuncin da aka yi ma, wato martanin da sun ka wato mayar zai ainihin wato bayyana ga abokan haɗanka. Haka abin da ya dace ya jaba a kullum mu zama mutanen kirki, kuma kullum in za mu yi wata magana mu zama masu gaskiya. Maganar da mun ka faɗa akwai cancanta a cikinta. Wannan shine dattako, kuma shine biya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fitina ba ta da daɗi, wai a siffanta ka da cewa kai baka yayewa, duk abin da aka yi ma na mutane sai ka mayar, duk abin da aka yi ma na cin zarafi sai ka mayar. Akwai wanda in kan mayar masa da cin mutunci ka girmama shi. Ba kowace kalima ta ke da haƙƙin raddi ba, in ji masu hikima. Akwai kalimar da kana mayan mata da martani, to ka girmama wanda ka mayan ma martani, don bai kai matsayinka ba. Misali, mu zama masu haƙuri, Allah ya agaje mu. Haka kuma yana daga cikin dalilan da ka nuna mana mala'ikun rahama suna tare da bayan Allah na gari. Wa idza da al-abdul muslimu, in bawa musulmi yayi kyakkyawa addu'a li akhihi, ga dan uwa ne musulmi, bi zaharil ghaibi, bai ma sani ba, haka kawai sai kai ma dan uwanka addu'a bai ma sani ba, kun ba zuwa za ka yi ka faɗa mai ba, sai ka ce ai jiya na tashi cikin dare kuma gaskiya na tuna ku, Allah ne ya karɓa. Ya karɓa mi? Ai ba sai ka faɗa mai ba, kawai ka kama suna ne kai mai addu'a kuma shi kenan. To a daidai wannan lokacin ammanal malaku, mala'iki zai ce amin ala du'a'ihi, akan addu'ar da ya ma dan uwansa a lokacin da shi bai sani ba, bai sa shi ba, kuma ba zuwa zai ya bashi labari ba. Shi kaga ana cewa wato in mutum aka yi mai mummuna addu'a sai ce bari kakka faɗi inda ‘yan amin. To ina ganin ‘yan amin ɗin na mala'iku ne. To da kai mummuna addu'a ga ɗan uwanka, ai ƙara kai mai kyakkyawa addu'a. Amma hasada ba ta bari, takaicin da muke ji na juna ba mu bari. Shi ɗan ya sa ɗan uwa na jini da ɗan uwa na jini amma suna jin takaicin juna. Aiki ne na shedan. Wa illa waye kamata ka fara su a duniya ba ɗan uwanka na jini ba musulmi? To sai shedan ya saka kiyayya da ɗan uwanka na jini wanda kuke kud da kud kuma musulmi. Me ya dalili? Wai ƴan uba kuke. Shi ai hatara, ba ka san sharrin ƴan uba ba. Ka yi hasara inda ka tsaya kana bibiyar sharrin ƴan uba da sauran ƴan uwanka na jini musulmi, ballan da sai kuma ƴan uwanka waɗanda kuka haɗa musulunci, da awa guda ta musulunci ta haɗa ku, amma kuna cin zarafin juna, kuna ma junan ku gulma. Abin mamaki a ce wai malamin addini ya je yana gulman malamin addini dan uwa ne a wurin wani mai kuɗi ko mai sarauta. An samu matsala ya jama'a, in dai malamai suka zama yan gulma. Allah ya sauke, suna saran juna. Allah yi mana mahita. A haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum musulmi ya yi ma ɗan uwansa musulmi addu'a ta gari a lokacin da bai ma san ya yi mai wannan addu'a ba, mala'iki zai zo yana cewa amin akan wannan addu'a da yake. Kuma kakka ce a'a, to kai mi a gare ka? Sai Annabi ya ce wa qala, wannan mala'ikin zai ce walaka bi mithlihi, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa wa ɗan uwanka musulmi. Kaga an samu ci gaba, saboda kai roƙon da ni da kai ko duk muna saba ma Allah, amma kai wanda zai ma addu'a wanda ba ya saba ma Allah ne.
Mala'iki yana tare da kai sai ce amin. Misali, ka kalli wani ɗan uwa yana wahala wajen harkar neman abinci, sai ka yi addu'a, Allah ka sauƙaƙe ma wani. Ga Allah ka san yana da iyali kuma yana wahala wajen nema musu abinci, Allah ka sauƙaƙe masa, Allah ka sauƙaƙe masa. Sai mala'iki ya ce amin, kai ma Allah ya sauƙaƙe maka. Wace addu'a an ka fi saurin karɓa? Duk da wannan annabi ya ba mu tabbaci tana cikin dangin addu'o'in da ake karɓa. To addu'an mala'iku ma Allah yana karɓata kuma kai tsaye. Haka mu ci gaba da yi mu ƴan uwanmu addu'a a lokacin da ba sani ba, a lokacin da ba su nan. Wanda abu ne mai wuya, kamar yadda nace hasada ba ta bari, hikidu, takaicin juna da muke ji bai bari, kuma ka rasa menene dalilin wannan hasada ko menene dalilin wannan takaici. Haka kawai ka ji dan uwanka musulmi kana jin takaicinsa. Wa idza faraga min qira'atil fatihati, na daga cikin dalilin da ke nuna mana mala'iku suna muna addu'a. Idan musulmi ya kare karatun Fatiha, ammanatil mala'ikatu ala du'aihi, addu'ar da yayi a cikin Fatiha mala'iku za su ce amin. Domin Fatiha ta ƙunshi ɓangare kamar guda biyu. Ka fara yaba ma Allah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaga yabo kana yaba ma Allah da godiya da jinjina, duk kalmar alhamdu ta ƙunshi wannan. Kace mai rahama mai jinkai, mamallakin ranar sakamako, duk kana kamba ma Allah madaukakin sarki. Kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimakonka, kana jaddada tauhidinka. To yanzu bayan ka share hanya sai ka fara addu'a, kace ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya wadda za ta kai mu aljanna. Hayyan nan Allah ga bayanin ta, hanyar waɗanda ka yi ni'ima a kansu, annabawa da manzanni da shahidai da masu gaskiya. Ba fa hanyar da waɗanda ka yi hushi a kansu su ne Yahudawa, kuma ba batattu ba. Ka gama addu'a sai mala'ika ce amin, Allah ya karɓa maka. Shi kaga akwai harka a garin karatun Fatiha da muke. Wa idza aznaba al-abdul mu'min, in an ka samu tangarda bawa mu'mini yayi zunubi. Bawa mu'mini yana zunubi ko da ko sahabi ne, sai dai da wahala kaga ya kudurta yin zunubi. Sai dai wato min babin tsawari, wato abin da zai iya aukuwa sai zamo sanadiyar yin sa da zunubi. To in hakan ta samu bawa mumini almuwahhid mai tauhidi, almuttabu li sabilihi, mai bin kuma hanyar Allah, wa sunnati rasulihi, mai bin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, istaghfara lahu hamalatul arsh, mala'iku yan kusa kusa waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man haulahu, da mala'ikun da suke daura da al'arshin Allah, su za su cewa Allah ka gafarta ma wani. Misali, ga wani mutum sunansa Muhammad Ahmad, mutumin kirki, ya tsaye da farillai, ya nisanci duk abubuwan da suke haram. Can bisa ingizawa ta shedan da sun zuciya sai samu jaraba Allah, sai saba ma Allah, hankali shi ya tashi. To kafin yayi shirye-shiryen tuba, mala'iku suna nan suna faɗin ai ba halin ka ba ne, Allah gafarta mu wani ba halin shi ba ne, kuskure ne aka samu a rayuwa. Sai Allah ya ce na yahi mai. Ba wai irin mu ba masu shirin sabo wanda zai shirya domin saba ma Allah. Ba haka muke ba. Tun zaka ga ya caza wayarsa, ya aika an so mai data, me zai yi? Saba ma Allah madaukakin sarki. Kuma wai wannan saban saboda tsananin shiri sai ya je gida ya samu ruwan Allah, ya yi wanka, shimfiɗa da Allah ya kore mai, ya zauna ya baje a cikin ɗakin da Allah ya kore mai, ƙila ma sai ya ci abincin Allah, sannan a buɗe waya a fara saba ma Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar kallon fina-finan banza, fina-finan batsa, ko kuma ta hanyar bibiyar wayoyin 'yan matan mutane da zawarin nan su, wasu ma hatta da matan aure, matan aure. Abin bakin ciki, wani bawan Allah mai ƙoƙari wanda Allah ya saka mai da alkhairi, so da dama yakan faɗa ma liman shi wannan bawan Allah irin abubuwan da ke faruwa cikin gari, dan Allah a yi tambihi. Yakan faɗa ma duk masu hawa mimbari, duk yana ta gaya musu. To shi yake bani labari wani abu da ya faru da mata aure a nan gari, matar aure. Wani bawan Allah za a iya cewa wata mata aure ta birge shi, sai da ya ƙoƙarin ƙarewa da ita. Matar aure ya bibiye ta ya ƙare da ita. Mijinta ya ji labari, Ta hanyar bincike ya tambayta, ta faɗa mai tsakani da Allah ga abin da yake faruwa. Shi kenan sai ya ƙyale ta. Shi ko sai da ya iya ƙoƙari ne ta hanyar kyaututtuka da yin hidima ga matan waccan, sai da ya kare ita. Kes ne sai da ya kai gaban hukuma a nan garin ba. Allah kalli wannan kazanta. Allah yi mana kariya. To wani haka kawai zai bibiyar matan mutane, ta waya da su maganganu na batsa. Allah ya hore maka waya mai dimbin kuɗi da yawa wanda ba kowa yake da ita ba, marmakon ka gode mai akan ni'imar da ya yi ma ta mallaka wannan waya, ka yi ma Allah aiki na da'a da wayarka, masu yi zan ba abin da ka kai sai saba ma Allah. Magana ta gaskiya, duk musulmin da yake shirin saba ma Allah bai da kirki. Wani zauna zai yana tsara yadda zai batawa tsakanin wani da wani, yadda zai ma wani kazahi, yadda zai ci mutuncin wani, sai ya zauna ya shirya ya tsara. To har in ka gama tsarin ka, wa'izul lahi fi kalbika, mai wa'azin Allah a cikin zuciyarka bai ma wa'azi ba, wallahi akwai ƙarancin imani tare da kai, akwai alamun Allah ya fara bankwana da kai. Jiya wani bawan Allah yake ba mu wata kissa mai ban mamaki. Ka san akwai ƴan gane kacinin sabon Allah, suna da yajin rai, komi girman sabon Allah yajin ransu yana iya kai su ga su yi shi. Yana da aboki, abokin yana da kuɗi, kuma abokin shi ne na kud da kud. Sai gashi Allah madaukakin sarki yayi mu abokin nashi rasuwa. Sai ga ya kamata ya mallaki wani sashe cikin kuɗin wannan abokin nashi, tunda bai cikin masu gado. Daga sai je ya samu wata mata, abin tabbas ya faru, ya samu wata mata ya yi shiri da ita, tunda ita ‘yar kasuwa ce, dan Allah ta zo a yi rubutu cewa tana biyan wani bashi, kuma bashin nan mai yawa, shi zai zamo shaida akan cewa tana bin bashi kuma sai an biya ta. Haka ko ta zo ta tara magada ta ce tana bin wani bashi. Suka ce to bari su tuntube baba, cewa da abokin babansu. Suka zo suka tuntube shi, ka san hulɗa tsakanin wance da wani? Ta eh, lalle akwai hulɗa, kuma har takan bashi kaya na masu kuɗin kuɗi. Me ta ce? Ta ce tana bin shi bashi. A tabbas haka ne. A haka su sun amince da shi, tunda sun san abokin babansu ne na kud da kud, da wahala ya zalunce su. Aka ɗauki waɗannan makudan kuɗin aka bata. Boya Allah nan tana zuwa gida, dare na yi, ta kwaso kuɗin nan ta kawo bawan Allah nan. Don me? Dama ai shiri aka yi, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya sallame ta da saura. Sai mata sallamar da bata gamsar da ita ba, bata cika mata ido ba. Ta yi ƙoƙarin ya ƙara mata, yake ya ƙara mata. Ta ɗauki kuɗin ta ta yi da su waɗanda ya fata. Tana zuwa gida sai Allah ya mata wa'azi da kanci. Ya aka yi? Ta kasa kwana, tana ganin girman laifin da ta yi. Ta sha maganin kwana, ta kasa kwana. Gari ya waye, kwana bai kama idonta ba. Da haka sai ta zo ta gaya mai ka ita dai kuɗi na wallahi ta ji tsoron cin su. Haka dai ta mayar da kuɗin. Ya ce a ki koma da su, ki je asibiti a baki magani iri kaza, za ki ci gaba da kwana, ai ba matsala ba ce. Ta zo ta samu wannan magani ta sha, babu kwana. Aka sake mata allurori a wani daren kuma ta sake yin kwana. Don haka ta ce kai, wallahi ita dai ba ta cin kuɗin nan. Kaga wannan Allah ya mata wa'azi. To akwai waɗanda Allah ma bai musu irin wannan wa'azi. Ta inda kes ɗin ya zama bala'i, lokacin da ta mai da kuɗin nan, ba Allah ne ya karɓe su, ba a yi sati ba Allah ya masa rasuwa. Sati guda tsakanin shi da wannan abokin nashi. Haka in dai kana aikata sabon Allah babu kakkautawa, ba ka jin wani kaikai a zuciyarka, ba ka saurarawa, akwai alamun Allah ya ban kwana da kai. Ya Allah ka yahe mana zunubanmu. Sai ma ne yake cewa wai za a zanaba al-abdul mu'min al-muwahhid, idan bawa mu'mini mai tauhidi, al-muttabi'u li sabilihi, mai bin hanyar Allah, wa sunnati rasulihi, mai bin sunnan manzon Allah, yayi zunubi, istaghfara lahu hamalatul arshi, mala'ikun da ke dakon al'arshi sai su nema masa yahiya, wa man haulahu, da mala'ikun da suke daura da al'arshi. Wa idza nabal abdu, haka in bawa yayi kwana ala wudu'i, akan alwalla, ma'ana kafin ya kwanta sai da ya alwalla, sunna ce, ba ta fi shi'arihi malaku, mala'iki zai kwana a cikin shajibin shi, Riga kwana da kasa kana nan tare da mala'iki. Amma wannan tare Allah kaɗai ne sa hakikanin ta karkace kai ba ka ganin wannan mala'iki kuma an ce yana tare da kai. Allah kaɗai ya sa hakikanin wannan tare. A to lokacin da mala'iki ya shiga cikin mahaifiyanmu, mahaifanmu ya busa rai tajiya, aka kakka sawara wannan lamarin na gaibi, domin akwai masu kutsa ma gaibi suna samun matsala. Bayan ba da labari wani ɗan wannan agwagwa da buje ya yi overloading, to shi ne sai ɗan Travis ya tsaye da shi, ya ce ya yi overloading. A kai ba overloading ya yi ba, shi kadai yake tafi. Zai tsaye da shi sai mai da sai ya ce ka daina tafiya kai kadai, ya kamata ka samu aboki. Sai ce ba matsala, babana ya bani wata addu'a, ya ce duk ni karanta ta mala'ika 70,000 za su tafi tare da ni. Ya ce ina a cikin wannan agwagwa da bushe ci kai Allah ya kayan overloading mala'ika 70,000. Allah ya wada sauƙi. Fa malakul mu'min yaruddu an, ko dai ta yaya mala'iki wanda a tare da mu'mini yana mai masa da martani in an ci masa zarafi. To liman ya zo, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi muna. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.